الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darussan da muka saba yi. Kamar da aka saba kowace rana Asabar, muna karanta Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Har ila yanzu muna cikin Suratul Anfal. Karatun da gabata mun sa ne ƙarshen ayata 59. Yau za mu tashi kan ayata 60 daidai. Fadar Allah: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله، وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da mutum farkon sura ya yi ta bayanin irin abubuwan da ya danganci hukumce-hukumcen da danganci yaƙi wanda yake tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. A nan Ubangiji yake cewa ku yi musu tanadi gwargwadon ikonku, gwargwadon samunku da iyawarku, tanadi na mi? Min quwwatin wa min ribatil khayl. Ku yi musu tanadi na ƙarfin jikinku da ƙarfin makamai da ababen hawa, wanda abin da dai ake buƙata su a lokacin da yaƙi ya tashi. Allah ya ce to ku yi musu tanadin wannan. Za ku yi wannan tanadi ne ba don komi ba, domin tun ana zaune lafiya za a yi wannan tanadin, ba sai an samu matsala ta barke tsakanin musulmi da kafirai ba lokacin kuma a shiga nema ba. A Allah ya ce a yi musu tanadi tun kafin matsalar ta zo. Turhibuna bihi aduwallah, domin wannan tanadin da kuke da shi, Allah ya ce maƙiyanku idan suka ga irin abubuwan da kuka mallaka na kayan yaki, hakan zai sa sai su razana, su tsorata, su ji fargaba game da tunkarar ku da yaki. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, wanda dalilin wannan tanadi na kayan makamai za ku tsoratar da maƙiyin Allah, maƙiyanku kuma. Wa akharina min dunihim, domin maƙiyan naku kala biyu ne, ko wanda yake na zahiri wanda ko da kun san juna, akwai kuma wanda suke na batini kamar munafukai da sauransu, wanda ku ba ku rige kuka gano cewa su ma maƙiyanku ne ba.
Amma Allah ya rige ya sani. Allah ya ce la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Ku ba ku san su ba, amma Allah ya san cewa su ma maƙiyan naku ne. To idan suka ga kuna irin wannan tanadi, abin zai ba su tsoro. Sai Allah ya dawo ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Duk abin da za ku ciyar na dukiyarku, in dai har za ku yi shi ne saboda Allah, Allah ya ce to ku sani fa yuwaffa ilaykum, Allah zai ba ku cikakkar ladarku akan wannan ciyarwa da kuka yi, wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba insha Allah. Amara Allah ta'ala bi'idadi alat al-harb li muqatalati al-a'da'i hasb at-taqati wal imkan wal istita'a. Malamin tafsiri yake cewa Ubangiji yayi umarni a cikin wannan aya na yin tanadi game da alat, abubuwan da ake yin yaki da su, tun daga motocin hawa da mazajen ma da za su yi yaƙin, a yi musu tirenin da ya kamata, da kayan yaƙin da kansu, dukkan nau'ukan makamai da ya kamata ce an same su kowane zamani da irin nashi. To a yi wannan gwargwadon ƙarfinku ta hanyar dukiya, gwargwadon ƙarfinku ta hanyar mallakar abubuwan da ya kamata ku mallaka. Faƙala wa iddu lahum mastata'tum ay mahma amkanakum. Duk yanda kuka kai ga iyawa ƙarfinku, to ku yi ƙoƙarin mallakar kayayyakin yaƙi wanda za ku yaƙi maƙiyanku. Min quwwatin, Abdullahi bin Abbas ya ce al-quwwatu ha huna as-silah wal qisi. Ana nufin cewa dukkan wani nau'in makami ya shiga ciki da kuma ƙarfin jiki. Idan ya zamanto a ce waɗanda suke matsayin sojoji na musulmi ba sa motsa jiki da tireni, ba sa ɗaukan darasi game da wannan abun, kaga kenan za a iya samun galaba kansu ta wannan. Saboda haka shi hatta da motsa jiki da koya musu abubuwan harbin da sauransu, duk wannan ya shiga cikin wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kuma ana yi ana zamanantar da abu. Kada ce a ai sunna ce sahabbai da takobi suka yi yaki da rakuma da dawakai, a yanzu a ce shi hakan za a yi, a'a, an kuskure. Addinin musulunci tana tafiya da yanayin tsarin zamani yadda yake a yau kenan. Abin da yau zamani take ciki wanda ake yin tanadi da shi na kayan yaƙi, to shine za a nema da iri yadda salon yadda yaƙin zai kasance. Iyaka sai a musuluntar da abubuwan da can irin na kafirci na musulmi, sai a musuluntar da shi. Kamar misali, a yanzu ƙasashen musulmi akwai sojoji da sauransu, amma lokacin da ake ba su horo, sai ga yawancin ƙasashe horon da aka yi musu wancan na kafirci a kan shi na suke na fudda wa mutum, a cire wa mutum kumya, a yi mishi abubuwa ga sanan da wanda yake ya saba makaranta wa addininmu. To yi wannan abubuwan sai a hudda su, sai a musuluntar da abu. Dukkan horon da ya kamata a bayar sai a bayar, amma duk abin da yake ya saba ma musulunci, kama kaga a tsarin sojoji, ganin tsarecin dan uwanka ba komi ne ba. Falo ne za a shiga, kowa ya ce ya shiga ya wanka, kowa tsirara. To kaga wannan musulunci bai karantar da mu haka nan ba, haramun ne. Annabi ya ce ihfaz aurataka illa min imra'atik. To wannan kenan kaga sai a yi mai, sai a canza shi, a sa karantar musulunci a ciki. Haka ma da dukkan sauran abubuwan da ake ganin wanda ya sa makarantar musulunci, sai a sauya su. Duk abin da yake da fa'ida, ko da asalin shi ba musulmi suka kirkiro shi ba, inda tana da fa'ida cikin wannan abu, sai a ɗauko a sa shi a ci gaba da amfani da shi. Musulunci addini na wayewa, ba addini ba ne na ƙauyenci. Yana tafiya da zamani, yana tafiya da tsari da kayan duk abin da yake tafi haka a zamanance, haka musulunci ke da iyaka mi sai a musuluntar da abin da yake ya saba ma shari'a. Wannan shi ne misali. Ka gani a ciki ana hana su yin sallah da sauransu a lokacin da ake yi musu tadribi da sauran. Ta musulunci kuma za a yi fa sai a koya musu irin dukkan siffofin sallah na tsoro, sai a sanar da su, saboda in ta kama. Shi yasa yanayin sallar tsoro ya zo da siffofi daban-daban, annabi ya koyar. Kowanne sai a koya musu. Yanzu ya danganci yanayin da za ku samu kanku a lokacin da hakan ta kasance.
To sai ku daki siffan da zai hizo muku da sauƙi, sai ku aiwatar da shi. Sai a musuluntar da abubuwan da yake ana ganin cewa ya saba makarantar musulunci ne, amma ba a cewa wannan karantarwa ce na Turawa ko karantarwa na Yahudawa, a yi watsi da shi na gaba da a'a, a sinci masu kyau sai a bar musu wanda ba su da kyau. Wannan duka yana daga cikin min wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Domin ya zama to kai kace baka ɗauka irin wannan, a'a, irin zamanin da za ka yi, ka sa silke, ka ɗauko takobi, ka tunkari mai bindiga, ina za a kwana? Kaga tahiya ba za a ta nesa ba, saboda daga nesa zai harbe ka, kuma shi na magana ƙari. Sai a koyi dukkan salo irin wanda ya zo a tsarin yake, hakan za a koya. Na'am, ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na Uqbat bin Amir radiyallahu anhu, yake cewa: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي. Uqbat bin Amir ya ce na ji manzon Allah yana bisa mimbar yana khutuba, da ya karanta wannan aya, fadar Allah cewa a yi musu tanadi gwargwadon iyawarku na alatin harb, alati abubuwan da ya shafi na yaƙi. Sai annabi ya ce daga ciki abin da ya fi muhimmanci shine arrami, halbi. Ku koyi halbi. Shi yasa annabi ya ce yana daga cikin abubuwan da ya kamata ka koya ma ɗanka iya halbi, iyo cikin ruwa, furusiya, hawa doki, duk waɗannan manzala ya ce koya ma ɗanka, saboda gobe ya zama to yana daga cikin sojin musulunci, abin ya zo mai da sauƙi. Annabi ya ce alquwa, abin da ya fi shine arrami. Shi yasa daga cikin sahabbai ko wanda Allah ya ba shi kaifi iya harbin ta yanda har idan ya harba babu yadda za a yi ta kuskure. Har wata rana waɗansu daga cikin kafirai suka tare shi, ya ce kun san ni, kowa ya san ni da baiwan da Allah ya mini cewa kibiya ta ba ta tahiya banza. Idan kuna son musulhunta, musulhunta, in kuma kun ki, to adadin yawan ku nake da adadin kibiyoyina. Kuma sun san shi, saboda haka aka sulhunta. Annabi sallama, akwai daga cikin sahabbai wanda ana cikin yaki ana harbi, har annabi yake ce da shi me bi abi anta wa ummi. Manzala yake ce mishi haka, ya ce har ba musu, fansar mahaifina da mahaifiyata zuwa gare ka. Duka kana akan wannan sai ya zama ta malamai suka ce akwai falala na musamman akan iya halbin. To a yau yanzu kenan me sai a koya halbin kowace. Idan yaƙin da ya kama za a yi da halbi na kibiya ne irin na da, sai a koye shi. Idan ko halbi irin na yanzu ne na fitar da kenan harsashi a cikin bindiga, shi ma sai a koya. Mutum ya zamanto sadid ne, kana harbawa za ta kai inda ake bukatan ta kai. Wannan duka daga cikin wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kamar yadda manzo Allah ya fassara. Al-Imam al-Qurtubi sai yake cewa wa fadlur rami azimun. Wannan hadisi yana nuna mana falalar harbi, saboda haka kenan tana da falala mai girma. Wa manfa'atuhu azimatu lil muslimin, fa'idar shi ma tana da yawa ga musulmi. Domin daga cikin fa'idan harbi, ba sai ka zo kusa da mutum ba za ka iya harbin shi, sabanin takobi wanda sai ga ka gashi kana kai mai tsara yana kama ka. Amma harbi ne fa, kahin kibiyoyinka ya kare ko ɗiyan har abin ga kibiyan su kare, ka yi barna mai yawa. Saboda haka sai ya zama to ashe shi harbin yana da nashi falala na musamman, in ji al-Imam al-Qurtubi. Sai ya ce wa nikayatuhu shadida alal kafiri, yin rauni kuma yana yin rauni mai tsanani akan kafirai, yana yin rauni mai tsanani akan kafirai. Wa ta'allumul furusiyyata wa isti'mal al-asliha fardu kifaya. Al-Imam Qurtubi ya ce koyon iya hawa doki da gudu da doki shine al-furusiyya, wa isti'mal al-asliha, da kuma amfani da makami kowane iri ne ka iya koyon yadda za a harbe shi. Misali, Irin makamman zamani na yanzu suna buƙatar ka iya kunce su da hada su, ta yadda in aka buƙaci, ba mamaki tunda al'amari na ƙarhe, kana sakar harbin yayi kale, wanda zaka buƙaci ka kunce, ka wanke, ka mayar, duk wannan ka koya. Duk da cewa wannan yana daga cikin ayyuka na ake koya musu su masu wannan khususiyya ɗin. To ya ce koyon wannan, ya ce farilla ce ta kifaya, ma'ana dole a samu a cikin musulmi waɗansu sun iya shi, a samu kowa bai iya ba, wannan laifi ne, fardu kifaya. Sai ya ce wa qad yata'ayyana, wani lokaci ma zai zamanto fardu ainin, farilla ce ta dole akan kowa ma ya iya shi. Shi yasa daga cikin waɗansu tsarin ƙasashe, duk wanda ya taso sai ya yi me? Sai ya yi aikin soja na wata 4 a matsayinka na ɗan ƙasa, dole ne. Ko da baka zamanto ɗan sandan ba, ya zamanto ka iya harbin da duk abin da ya shafi dai wanda yake da alaka da yaƙi, to ka iya shi, an maka horo na wata 4, misali kamar Libya. Ai shi yasa da bala'in ya faru sai zamanto abin ya yawaita, saboda kowa an koya mai. Yanzu da fitina ta faru, kowa ya iya yadda zai amfani da abu. To a tsarin musulunci kenan, ya ce akwai lokacin da zama fardu kifaya ne, idan an samu gwamnati ta fudda mutane kaso na musamman wanda aikinsu ne, shikenan sun ɗauke masaura. Idan ko ba haka ba kenan dole ya zamanto kowa ya iya shi, ba dan kuma saboda ko ta kwana. Ba mamaki akwai lokacin da kafirai, misali a zamanin da, kawai sai kun ji an kawo muku farmaki. Idan ka ɗauki ko da a ƙasashenmu, a ƙauyuka da, me yasa ne sai ga an shiga wani irin lungu an zauna? Saboda irin wannan abubuwa. Kuna zamne ba ku da labari, sai mai makiya su kawo muku farmaki. To kenan in ya zamanto kowa ya iya yadda zai iya ba da kariya ga kanshi ko ya ba da kariya ga iyalan shi, kaga an samu fa'ida. Saboda haka duka wannan yana cikin wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Malamin tafsiri ce, وامتلاك جميع الأسلحة المتطورة في هذا الوقت بما في ذلك السلاح النووي وغيره فريضة شرعية وضرورة بشرية. الشيخ سعد Abu Yusuf yake cewa, ya ce a wannan zamani a yau, ka mallaki dukkan nau'in makamai na yaƙi, ya ce to ka sani fa ya zama to farilla ce, farilla ce ta shari'a. Kowace ƙasa ta musulmi ka a bar shi baya wajen mallakar makamai wanda ya kamata ya mallaka na zamani. Da yake kowane lokaci ana ƙara zamanantar da abu ko ana huɗu sabbin abubuwa, ka a same ka a zamanin ma kai kalar abin da ya wuce da shekara 10 na kake da shi. Ka yi ƙoƙarin so abubuwan da yake na zamani ne, saboda duk lokacin da za a yi sabon abu zai yi tasiri bisa ga wanda yake na da ne, saboda akwai ƙare-ƙare abubuwan da za a yi. Misali yanzu, me yasa kamar ƙasashe wancan na arna ko kore yake suna ko menene yake takama? Me yasa ya fito ya ga abin da ya ga dama? Akwai abin da ya taka shi Hausa, tanadi ne yayi, ya san cewa duk wanda zai tunkare shi yana zaune gidan shi zai aika mai sako. To iri wannan kenan, gwargwadon yadda ƙasa take da iko ya yi ƙoƙarin ya mallake shi, domin in an san kana da wani abu kenan ba za a yi mutum ba zai saurin kama ka hari ba, don ya san kana da wani tanadi naka. To haka ya kamata ya kasance. Ya ce ko da asilahun nawawi ne. Menene asilahun nawawi? Shine kare dangi da Hausa, wannan makamin da duniya take yaƙi da shi, amma su makiya sun tanadi kayansu, amma ba su son wani ya mallake shi. Wannan rashin adalci ne. Kenan ya kamata kowa ya mallake shi, tunda wani yana da shi. A yi amfani da shi shekaru nawa a yaƙi na biyu na duniya, har yanzu ƙasar da wannan makamin ya fada ana aiho 'ya'ya masakai saboda gubar wannan abu. Shekara nawa ana aiho 'ya'ya masakai, wani a aiho ba ido, ba hannu, ba kunne, gashi nan kuma tasirin wannan gubar ce. To in shi ya kamata ya kai kuna da ƙarfin da za ku iya mallaka, ku mallaka.
Ƙasashe na musulmi kenan. Sai ya ce wannan darura ce bashariya, tunda haka tsarin duniya take tafiya kenan, ka a bar ku baya kuma a wajen wannan. Ku mallaki gwargwadon halinku, kuma ku mallaki irin wannan abubuwa. Wa min ribatil khayl, ay al khayl lati turbat fi sabilillah. A wancan zamani ma ne ya zama to kuna da dawakai. Wannan dawakai kawai an keɓance su ne, ana ci da su ba don komi ba, saboda in yaki ya kama musulmi suna da abin hawa. A yau kuma za a ce mi irin motocin da ya kamata a mallaka wanda in tafiya ta tashi na yaki za a tafi da su. Wa min ribatil khayl, ya zamanto kun mallaka, kuma ku dinga nunawa daga lokaci zuwa lokaci, duniya tana ganin da abubuwan da kuke da shi na kayan yaki. Saboda duka wannan ya daga cikin turhibuna bihi aduwallahi. Al-imam al-Qurtubi ya ce wa qad istadalla ba'd ulama'ina bi hadhihi al-aya ala jawaz waqf al-khayl was-silahi wa ittikhadh al-khaza'in wal khazani laha 'uddatun lil a'da. Yace ƙarƙashin wannan aya, al-imam Qurtubi ya ce wasu malamai sun kafa dalilin cewa ya halitta a tanadi dawakai kawai saboda yaki a wancan zamanin da ake amfani da dawakan. A yau kenan me a tanadi dukkan nau'ukan motocin da ya kamata a mallaka, sai a tanade su da makamai. Ya ci kuma wacce khazal khaza'in, da dukkan mangazojin da za a ajiyar tanadin kayan yaki, ba don kuma saboda ya zamanto an yi tanadi ne ga kafirai ko makiya. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ay tukhawwifuna bihi aduwallahi wa aduwakum, dan ku tsoratar da su, kuna nuna musu cewa ga irin kalan makamman da kuke da shi, kuma kuna nuna wa duniya tana gani, za san cewa she wannan ƙasar ta yi makanta tanaji, ba kowa zai iya takulata da fada ba saboda sun yi makansu tanaji. Amma duk lokacin da an san cewa baka da wani kayan kirki, to kowa ma zai iya zo ya takule ka, don ya san cewa baka da abin da zaka iya kare kanka da shi. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Banda ma wa'annan makiyanku na zahiri wanda dawa akwai adawa tsakaninku da su, akwai ma wasu makiya wanda yake su na batini ne, wanda ku ba ku san su ba. Allah ya ce shi ya san su. Wal muradu an tukthira alatil jihadi wa adawatiha kama turhibu al a'da allazina na'lamu kawnahum a'da'an, kadhalika yurhabu al a'da allazina la na'lamu annahum a'da. Ai wannan kayan tanadin da ba da labaru da bayyana su ba don kawai saboda tsoratar da makiya na zahiri da ma wanda ma ba mu sani ba, ba mamaki ko waɗanda suna wasu makalkashiya, to dalilin wannan tanadin da za su gani ko su ji labari za su iya fasa niyyarsu. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum. Babu wani abu da za ku ciyar na sadaka dan fi sabilillahi, saboda Allah, Allah ya ce yuwaffa ilaykum, Allah zai cika muku da shi. Fil akhirati, a nan duniya Allah ba ku sakamako, a lahira ba ku sakamakon lada, wanda kowane aikin lada ɗaya Allah zai ba ku lada 10 har zuwa 700. Gwargwadon yadda mutum ya kyautata niyyar shi wajen aikata aiki alheri, haka kuma zai samu lada gwargwadon wannan niyya. Ila adhafin kathira, har zuwa limkin balinkin wanda ba a san adadin su ba sai Allah. Wa antum la tuzlamuna, Allah ya ce ba a zalunta ku. Duk abin da kai zaka ga sakamakon shi a wajen Allah kamili. Sa'annan Allah ya ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Ubangiji subhanahu ta'ala bayan yayi ba da labarin cewa in kun ji tsoron wani yana ƙoƙarin ya yaudare ku kamar ayin da ya gabata wancan karatu, Allah ya ce to kuma alkawalin da aka yi ku ce kun cire wannan alkawali tunda kun fahimci suna son su yaudare ku ne, kun shirya ma yaƙin. Amma idan waɗannan maƙiyan kuka fahimci cewa sun karkata a wajen a dai gyara, a sulhunta, a tattauna, a gane ma juna, Allah ya ce to fajnah laha. Dama ba buƙatar musulunci ba ne a zubar da jini. Allah ya ce kuma sai ku karɓi abin da suka baku na shawara. Inda har shawararsu cewa shine a zo a gyara, a yi musalama ko.
Ko musalaha ko mudahana, Allah ya ce to shikenan. Asali musulunci baya takular yaki, amma idan aka takule ku, Allah ya ce ku zauna haka na, ku tashi ku ba addinin ku kariya, ku ba mutuncin ku kariya, ku ba dukiyoyin ku kariya. Fajnah laha wa tawakkal ala Allah, ay famil ilaiha waqbil minhum dhalik. Kai maka karkata ka karɓi abin da suka nema daga gare ka na musalaha. ولهذا لما طلب المشركون عام الحديبية الصلح وضع الحرب بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم 9 سنين أجابهم إلى ذلك. Saboda haka a lokacin da Qurayshawa suka nemi a yi musalaha tsakanin manzon sallallahu lokacin da aka sulhul Hudaybiyya, bayan manzon Allah ya taso daga Madina domin ya zo ya yi umra, suka ce a'a, ba a wannan shekara ba mu baka damar ka shigo ka yi umra ba, amma kuma muna da wata shawara. Mecece shawaran? Shine za mu yi sulhu tsakaninmu da ku na tsawon shekara 9 ko tsawon shekara 10, kada wani ya takuli wani da yaki. Annabi sai ya ce na amince, domin asalin da musulunci ba shi yake takula ba, su ne suke za su takuli musulunci. Sai Allah ya ce ku tashi kurama. To da suka kawo wannan shawara, annabi ya ce ya amince, tare da ma cewa ma ishtaratu min shurut al-akhir, sai da suka kawo wasu sharuɗan su dai wanda yake irin nasu wanda bai daidai da adalci ba, duk da haka annabi ya ce na amince. Misali, daga cikin sharuɗan suka ce babu yaki, ba za mu yake ku ba, ba za ku yake mu ba. In ma waɗansu mutane za su zo su yake mu, ba ruwanku da su. Mu ma haka nan, da wasu za su yake ku, ba ruwanmu da su. Suka ce amma daga cikin sharuɗa, in wani daga cikin kafirai mutanenmu ya ce zai zo ya shigo addininku, ba mu yarda ba, kuma yi mana kayanmu. Amma in daga cikin ku ko musulmi ne wani ya yi ridda ya ce yana son ya shigo addinin Qurayshawa, ku bar shi ya zo ya yi. Annabi ya ce mun yarda. Sauran sahabbai suna ganin cewa wannan ai kaskanci ne, ya za a yi? Annabi ya ce mun yarda. Duk wanda imani ya rige ya kwanta zuciya shi, ba yadda za a yi ridda, sai wanda Allah bai nihin shi da alheri ba. To sai ya zamanto a cikin mutanensu wannan shirin da aka yi, ai ka zo ka bayyana ka shiga addinin musulunci ne aka hana, baka isa ka hana mutum ya musulunta sirran ba. Sai zamanto da yawa sun karɓi musulunci a wannan yanayi. Shi yasa har Allah ya ce manzon Allah, inda akan rashin sani ku zo ku auka ma Makka da fada da yaki, mana Allah ya ce akwai mu'minin da sun yi imani da Allah, amma ba su da ƙarfin da za su iya yin hijira su ta Madina, ko saboda manyanta, ko saboda rauni irin mata ne da sauransu, ko talakawa ne wanda in sun bayyana za a kashe su, amma kuma sun yi imani da Allah. Allah ya ce da dalilin su ku kuma sai a muku azaba saboda kun kashe musulmi ba ku sani ba. To yana daga cikin irin wannan sharar. Duk da haka annabi ya ce ya yarda, ba dai sulhu za a yi ba. Annabi sai ya ce masahabai, ko yanzu dama ce ta samu, ku yi ta da'awa. Ai idan ma mutum bai musulunta ba a cikin wannan, ko kuma bai shigo musuluncin ba karara ya zo wajen mu, imani ta rige ta shiga daga inda wannan shekarun suka kare, yanzu kowa hur ne, kowa yana da zabin shi abin da ya ga dama tsaki. Ana cikin wannan kuma su suka warware alkawari, su Qurayshawa. Aka samu wurinsu daga cikin suka je suka kashe musulmi. Sai annabi ya ce to sulhun mu ya ƙare, yarjejeniyar da muka yi ta lalace saboda kun karya ka'ida. A lokacin nan ne annabi sai ya hada mutum 10,000, ya ce mu je mu yi fatahu Makka. Aka zo aka yi fatahu Makka. Shikenan da kuma zancen Qurayshawa ya ƙare, tunda a wannan lokacin Abu Sufyan da kanshi ya zo karɓi musulunci. Na'am, shine sai Allah ya ce in har suka nemi a gyara, annabi Allah ya ce manzo Allah ku gyara in wa tawakkal Allah, ka dogara ga Allah. In ma a cikin wannan gyara ma su suna da wata manufa ce wadda ba mai kyau ba.
To ka dogara ga Allah, Allah shine zai baka nasara kansu. Salihun wa tawakkal ala Allah fa inna Allah kafika wa nasiruka, domin Allah shi zai isar maka kuma shine zai taimaka maka, domin innahu sami'un alim, shi mai ji ne kuma masani ne. Wa in yuridu ay yakhda'uka, amma duk lokacin da suka yi yunkurin su yaudare ka, ai bi an yuzhiru laka salam, wannan sulhun da suka zo suka nuna maka don yaudara ne suka tsara shi, bari mu yi sulhu tsakaninmu, idan aka lafa kuma sa'an nan mu dawo mu yi maka wani abu. In Allah ya ce shi ne manufarsu, Allah ya ce fa inna hasbaka Allah, akan wannan mummunan niyyan to Allah shi zai isar maka, Allah shi zai isar maka ta yadda ba za su samu damar su cutar da kai ba, domin huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, domin Allah shi ne wanda ya baka nasara, ya karfafe ka da nasarar shi, ay qawwaka bi nasrihi, Allah shi ne ya karfafe ka da nasarar shi lokacin da aka yaƙin Badar, kuma ya karfafe ka da wa bil mu'minina, da mu'minai, shadda azraka bil mu'minin, ya karfafi yawanka da mu'minai da ba su kuma tabbacin imani da juriya na yin yaki. To Allah da ya maka a yaƙin Badar yana nan zai ci gaba da ya maka wannan. Wa allafa baina qulubihim, Allah shine ya hada sakankanin zukatan mu'minai jami'an alal iman, ya hada zukatansu akan imani, wa ala ta'atika, kuma akan yi maka biyayya, wa munasaratika wa mu'azaratika, haka ma akan karfafe ka wajen yaƙi da taimaka maka wajen yada wannan addini. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Hada zukata a yi tafiya tare, wannan aikin Allah ne. Allah ya ce da a baka duniya kuma ka wazza a wannan duniya don ka hada kan mutane, baka iyawa, in ji Allah. Wannan ga annabi kenan, annabin da ya fi kowa fasahar magana, annabin da ya fi kowa sanin me zai gaya maka ka ji zuciyarka ta dawo, ka dawo cikin hayyacinka. Amma tare da hakan Allah ya ce me? Allah ya ce da za ka ba da duniyan nan gaba da dan ka hada kan mutane baka iya hadawa. Amma shi Allah fa, walakin Allah allafa baina qulubihim, Allah shine ya hada tsakanin zukatansu, allafa bainahum innahu azizun hakim, domin Allah mabuwayi ne mai hikima ne. Yana daga cikin tsarin hikimar shi, in ya tsara haka sai al'amari ya tafi daidai. Shi yasa ya zama to sahabbai ba su da jayayya tsakanin su da juna, saboda Allah ya hada kansu, ba sa saba umarnin manzon Allah. In dai an ce annabi ya ce, shikenan ba su da ja akan wannan magana. Na'am, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Na'am, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ubangiji suna tare da min ya kwantar da hankalin manzon Allah, ya sanya mai natsuwa a cikin wannan al'amari. Sai Allah ya ce da shi ya kai annabin Allah, ka sani fa Allah ya isar maka, Allah ya shine zai baka kariya, Allah shine zai ƙarfe ka ya baka nasara akan makiyanka, ba kai dai ba, wa man ittabaka minal mu'minin, haka mu'minan da ma suka bi ka akan wannan addini. Ay kafika Allahu wa kafik man ittabaka, Allah ya isar maka da kai da mu'mini gaba ɗaya, shi zai ba ku kariya, shi zai ƙarfafe ku, sa'annan shi ne zai ba ku nasara. Domin duk abin da ya shafi yaƙi, nasara a hannun Allah yake, nasara a hannun Allah yake. Ubangiji Subhanahu Ta'ala kuma ya ce wannan nasara hakke ne a kan shi, zai ba bayin shi na gari nasara. Sai dai tsarin Allah, duk abin da za a ce ibada ne, yana da ka'ida shi, yana da sharuɗan shi. Idan aka kiyaye wannan yaƙi da sharuɗan da musulunci ya tsara, abubuwan da manzo Allah ya ce ayi aka bi, to za a dace da nasara. Kuma asalin yaƙin da Allah ya shar'anta yaƙin masa ya zamanto yaƙi, kamar yadda Larabci suke cewa alharbu sijalun, yaƙi tamkar adashi ne. Babu yadda za a yi mutane adadi kaza su hada kuɗi na yin adashi a ce kuma kullum mutum ɗaya ne yake ɗauka. Dole yana juyawa. Wannan idan ya zamanto yau turin shi ne, wani lokaci kuma ya zamanto na wane ne. To sai Allah ya bayyana a mumine cewa ko da kun ga maƙiyanku sun samu nasara a kanku, to akwai abin da kuka wanda yake ya saba ka'ida, ko kun saba umarnin manzon Allah, ko kun nuna alfahari. Misali a yaƙin Uhud, annabi ya ce ai kaza, sai aka saba, wanda hakan ya haifar da aka samu musulmi mutum 70 aka kashe. An saba umarnin manzon Allah ɗaya. A yaƙin Hunain ba saba umarnin Allah da manzo suka yi ba, amma sai suka nuna mai alfahari da yawa, suka ce al-yawma lan nughlabu min qilla. Inda da ana ganin cewa adadinmu ne kaɗan, shi yasa muke jin tsoron yaki, ana samun galaba kanmu. A yau saboda yawan da muke da shi, babu wani wanda zai iya samun galaba a kanmu. Sai Allah ya nuna musu cewa ai abun ba daga yawa ba ne, al'amarin ba daga yawa ne ba. Allah ya ce al'amari da ya yi al'amari na yaƙi, Allah ya ce wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kasratukum, yawan ku ta dinga ba ku mamaki, kuna ganin cewa yau da yawa muna da shi, ba wani wanda ya isa ya samu galaba kanmu. Sai Allah ya ce falam tughni ankum shay'a, sai ga yawan naku ba abin da ya amfana muku. Hatta daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin, sai da kasa ta muku kunci. Da Allah ya tashi tsara ya nuna musu cewa al'amari ba daga yawa ba ne, ashe kafirai sun rige musulmin zuwa, suka hau kan duwatsu, kwantar bona in ji Hausawa. Yanzu su musulmi da suka zo suka shiga kwari, sai suke jin ruwan kibiya daga sama. Aka rikice, aka rasa ina za a tafi, har aka yi gudu, in ji Allah ya ce. Sai da yake manzala ne ce ku dawo, ku dawo, ni manzan Allah ina nan, ku dawo. Sa'an nan ne sai Allah ya ce mi, sai Allah ya yi musu ni'ima, ya yafe musu akan wannan laifi da suka yi, wanda laifin shine mai magana ce suka yi ta jiji da kamar sun nuna cewa yau yawansu ta ishe su, maimakon su ce da cikin taimakon Allah za mu samu galaba, suka danganta abin ga Allah shikenan. Amma da suka nuna cewa ai yawanmu, to ko tanadi da Allah ya ce ai nan makamai, idan za a yi alfahari da tanadin da kuke da shi, Allah ya ga dama ya baku, ku samu fashala ciki. Sai an zo duk wani makami ana harbawa ɗaya sai ta tsaya, don Allah ya nuna muku cewa ba daga nan ne ba, al'amari daga Allah ne. Shine Allah ya ce manzala hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ashe shi musulmi komi nashi ya danganta ma Allah ne. Ba wani abin da kake iya yi da ƙarfin tuwarka ko da dubararka, baka da shi sai yanda Allah ya tsara maka. Allah shi yake sauwake ma al'amura su zo ma da sauƙi. Iyali ne naka ne, kai ka gano mata ka auro, ta haifo maka ‘ya'yanka ne gaba ɗaya. In Allah ya tashi jarraba ka, sai ka kasa gane ina ne alkibla take. Gidanka ne, amma sai ta zame maka Allah ka kai. Ka rasa yadda za a yi ka juyar da wannan yaran ka sai ta su. Karshe idan ba kai hankali ba, su zame maka ajali, saboda Allah bai sa maka hannu a cikin al'amarin ba.
Amma ya Allah ya kama sauƙi fa, in 'ya'ya 100 Allah zai baka, babu wanda zai ƙetare maganarka. Saboda me? Saboda ka mai da abin ga Allah, sai Allah ya shiga ma al'amari. Kada ka taba alfahari da abin da kake da, ko yawa ko wani abu. A'a, dan adam baka yi shi kanka ba, sai in Allah ya sama hannu cikin al'amari. Allah sake cewa ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. Ka kwadaitar da mu'mini ya kai annabi, ka kwadaitar da su akan yaƙi. Yaƙin nan ibada ne mai falala, kuma ba ta da ƙarshe. Annabi ya ce yana nan hukuncin shi har zuwa tashin alkiyama. Iyaka dalilan kamawan suna nan kamar yadda karantar musulunci ya tsara. A hannun hukumar musulmi yake, shi ke tsarawa. Idan ya tsara kuma ya zama wajibi a fi, amma baya a hannun ɗaiɗaikun mutane su ce mun ga cewa ya kamata a yi. A'a, addinin musulunci ba addini ba ne na fauda, addini ne mai tsari. Idan za a bar abubuwa a hannun ɗaiɗaikun mutane, ba a samun nasara, ba a samun ci gaba. Allah ya ce iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. In dai har za a samu a cikin ku ko musulmi mutum 20 masu haƙuri, domin yaƙi abu ne wanda yana buƙatar haƙuri. Fitar da kai madama ɗayan biyu ne, kasancewa in ma ka dawo ne wa in ma kai shahada ne. Idan aka samu mutum 20 masu haƙuri, ji Allah ya ce, to tabbas sai sun samu nasara akan mutum 200. Mun karanta cikin sira Raudatul Anwar, akwai yaƙin da sahabbai mutum 10,000 ne suka je suka yi yaƙin mutane mutum 100,000, kuma Allah ya ba musulmin nasara. Ai wannan kadai ya ishe ka tunanin cewa al'amarin yaki ba yawa ne ba, domin in yawa ne, in abin a yi amfani da yawa ne, ai wa'annan mutum 10,000 sai a canye su kama abinci. Mutum 100,000 limki nawa ne? Limki 10 kenan za su iya kashe waɗannan mutane, domin su mutum 10,000 sai su yi ta kashewa har su kai inda sun gaji sun kasa kashewa. A kai ma ana kama su da hannu, amma sai Allah ya ba musulmin nasara kan wancan, saboda al'amarin Allah shi ke tafi da kayan shi. Na'am, sai Allah ya ce wa iyyakum minkum mi'atun yaghlibu alfan. Idan an samu mutum 100 a cikin ku masu haƙuri, Allah ya ce sai sun samu nasara akan mutum 1000 daga cikin kafirai. Domin kowane mutum ɗaya Allah ya kwatanta zai iya yaki da kafiri 10. Kowane musulmi ɗai mai haƙuri mai juriya zai iya yaƙar mutum 10 cikin kafirai. Kullu wahida bi ashara, kullu wahidun bi ashara. Allah ya ce me yasa? Bi annan qawmun la yafqahu. Domin su kafirai mutane wanda ba su da basira. Kai musulmi kai ne kake da hankali, kai kake da basira, saboda kana tafiya ne ƙarƙashin karantarwan Alkur'ani da hadisan manzon Allah, ba da ra'ayinka ba ne. Su kuma suna tafi ne da ra'ayinsu. Misali, lokacin da za aka yi yaƙin Ahzab, kafirai niyyar da suka yi shine mu je mu kare da musulmi da musulunci a garin Madina, mu je mu tarda su a can mu gama da su. Saboda haka sai kafiran Quraysh suka yi shela, suka yi kira da babban murya, dukkan inda wani kafiri magoyin bayan su yake to sun tursasa min ya fito. Wanda hakan ya sa har da akwai daga cikin waɗanda dangin manzan Allah ne, ko da yake wannan a cikin yaƙin Uhud ne, irin su Al-Abbas. To a yaƙin Ahzab ma haka nan aka tirsasa mutane suka fito. Amma a ƙarshe me ya faru? Allah bai ba su nasara ba, sai da suka zo ga su ga Madina, Allah ya tarwatsa taron su, aka jefa musu tsoro, aka jefa musu tsoro ga tsananin bala'in sanyi da Allah ya turo musu. Ma'ana ku musulmi Allah zai karfafe ku da rundunoni da dama wanda ku ba ku sani ba. Shine Allah ya ce a cikin suratul Ahzab, ku tuna ya ayyuhal ladzina amanu uzkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun Fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya ce mu aiko wasu runduna guda biyu wanda ku ba ku gansu ba, da tsananin iska, iskan da ya dinga kife tukunyan da ke saman wata, sai tukunya tashi ya kife. Rumfan da aka yi gaba dai sai iska ya cire shi. Kuma Allah ya turo wasu irin mala'iku. Allah ya ce ku ba ku gani, su kafirai suna gani waɗannan. Sai gashi nan tsoro ya kama su, suka tarwatse. To wannan shine kenan musulmi kana cikin taimakon Allah. To shine Allah ya ce in har aka samu waɗannan adadin masu haƙuri, to sai sun samu galaba kan kafirai wannan adadi. Bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su kafirai ba su da basira, ba su fahimta al'amur. Alba sababiyya, ai sabab zalika bi anna al-kuffar qaumun jahala. Dalilin haka su kafirai mutane wanda suke jahilai, domin ba kalkashin karantawa alkur'ani ba ne da hadisin manzon Allah. Yasa za ka yi mamaki duk yadda suke da ci gaba a yanayin sarrafe-sarrafen duniya, amma sai ka yi mamaki yadda suke da jahilci a karan kansu yanayin rayuwarsu. Wane irin jahilci ne da rashin basira a ce mahaifi ko mahaifiya wanda su ne dalilin zuwarka, in suka kai wani shekaru to zaman gidanka ya ƙare. Ka ce kai yanzu zaman da yake a cikin gidanka ya zama maka aiki, saboda haka me sai kuma suka yi shawarar su suka yi gidan mai darul ajaza, gidan waɗanda suka kasa, a kai su a yadda su can, in ya mutu a baka labari. Saboda me? Saboda sun jahilci irin wannan abubuwa wanda kuma a musulunci fa sabanin haka nan ne. A musulunci a daidai wannan lokacin ne iyayenka suke da tsananin buƙatar kulawa, daidai da magana. Ko da a ce Allah ya jarrabe ka da tsoho ko tsoho wanda ta kai shekarun da ta rasa hankalinta, dole ka yi haƙuri da yanayin da suke ciki. Ka kuskura ko da tsaki ka yi, ka saba ma Allah. Fadan komai saboda su ne dalilin zuwanka duniya. Amma su kaga saɓani haka nan ne, saboda bi annan qaumun la yafqahun, tamkar dabbobi suke. Allah ya ce iyyakum minkum 20 sabirun yaglibu mi'atayn, shaqqa dhalika ala muslimin hina farada alla yafirru wahidin min al-ashra fa ja'a at-takhfif. A lokacin da Allah ya saukata wannan, sai al'amarin ya tsananta ga musulmi na kan cewa farilla ne akan kada wani ya gudu, kowane mutum dai sai ya yi faɗa da mutum 10 cikin kafirai. Da al'amarin ya dan tsananta, sai kuma Allah ya kawo sauke ce al'ana khaffafa Allahu ankum, a yanzu kama Allah ya rangwamta muku. Wa alima anna fikum da'afa, Allah ya san cewa akwai rauni a cikin ku, saboda haka to fa in yakum minkum mi'atun Sabira yaglibu mi'atayn. Idan an samu mutum 100 a cikin ku masu haƙuri, to za su samu galaba akan mutum 200 kenan, kowane mutum ne zai iya faɗa da mutum biyu. Wa iyyakum minkum alfun yaglibu alfain, haka ya samu adadin mutum 1000 a cikin ku, za su samu galaba akan mutum 2000 bi iznillahi, amma da izinin Allah in ji Allah. Nan ma sai Allah ya danganta abin zuwa gare shi. Wallahu ma sabiri. Yaƙi dai babban abin da yake so a ciki shine haƙuri. Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, domin idan mutum bai haƙuri ba ya razana, ba zai iya yi ba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abin da makaranta daidai, Allah ba mu da shukura kuran Allah ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله.